Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba yan uwa masu kallon wannan shiri na kusan fassarar mafalki a wannan tasha mai albarka, ina mu gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da amincewarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da yake tattaunawa akan wannan fanni mai girma, fanni da Allah subhanahu wa ta'ala yake datar da wanda ya so daga cikin bayansa, annabawa, salihai da magabata. Shiri ne da yake tattaunawa akan abin da shafi fassarar mafalki tun daga lokacin jahiliya har lokacin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin tasirinsa, fa'idodinsa, ma'anarsa, da kuma irin yadda ya kamata siffar mai fassarar mafalki ta zamo, da kuma shi kai ne irin mafalkin da ake fassarawa, da shi wanda ya mafalki irin mafalkin da ya kamata ya nema a fassara masa, da ma waye nema ya kamata ya nema ya fassara masa. Idan ba ku manta ba, wannan shiri ya yi bayani tiryan tiryan tun daga asalin wannan fanni na fassara mafalki har zuwa inda muka kawo ga bayani akan abin da shafi fassara mafalki da Alƙur'ani mai girma, surorin Alƙur'ani mai girma. Idan mutum ya yi mafalki a fassara masa da sura, malam ya mana bayani cewa ana dibin ko dai a fara dibin ayoyin surar ko kuma a dibin ita surar me take karantarwa, kamar maudu'in ra'isi na kowace sura, sai a fassara mafalki da wannan. Kamar yadda in Allah so duk wanda ke kallon wannan shirin zai tuna cewa malam ya cikakken bayani akan wannan. Mun bayani akan balaga ta Alƙur'ani da irin tasirin ta wurin fassara mafalki. Insha Allahu, kamar yadda malam ya ba misalai da suratul Fatiha, suratul Baqara da wasu surori a cikin Alƙur'ani, yanzu ma malam zai ci gaba da mana bayani akan abin da shafi wannan fanni na alaƙa fassara mafarki da Ƙur'ani mai girma. Kamar kullum muna tare da Malam Ali Yakub, wanda shine ke jagoranta wannan shiri wurin muna bayani, masani a wannan fanni na fassara mafarki. Akramakallah, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To kamar yadda in baka manta ba, satin da gabata mun yi magana akan surorin Alƙur'ani, kuma kai mana bayani akan yadda ake mai fassara mafarki kamata ya lura da mafarkin mutum game da fassara Alƙur'ani da surori, ko dai ayoyi ko kuma abin da sura ke karanta wanda ka ba misali kamar suka yi mafalkin Baƙara, ko wanda ya yi mafalkin kaza, ko wanda basarakin da ya yi mafalkin kaza a cikin suratul Baƙara, duk ka ba misalan yadda ake fassarawa. Insha Allah masu saurari su zo su ji ci gaban wannan bayani na wasu surori ko kuma wani bayani da ya shafi wannan na Alƙur'ani mai girma. A karon kallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wadda karatu ya gabata cewa mun ce abin da ya shahi fassarar mafalki gehen Alkur'ani ko kamar shi ya kwashe komi, kuma shi adda ga kiyasi ya kama a ce kashi 80 cikin 100 na tawilin mafalki.
Na'am.
Domin su malaman fassarar mafalki, idan aka yi tambayar mafalki, mataki na farko ga Alkur'ani suka mai sai su diba su gani menene Alkur'ani ya ce game da wannan. Misali, in dai abin da ya shahi dabbobi ne, za su fara biɗa Alkur'ani su gani dabban nan mi Allah ya ce game da ita cikin Alkur'ani. Sa'annan kuma idan wani abu ne wanda ya shahi al'amari na kissa ta wasu al'ummomi da suka gabata, to za a fara bincika Alkur'ani a gani mi ya ce game da su waɗannan al'ummomi. To bancin shi kuma sai a lura da yawan surori, kamar wanda muka faɗi yawan ayoyi, sai a dibi suran nan tana da aya nawa ne. Don haka cikin ƙa'idodi na fassara mafalki ana da buƙata a san kowace sura yawan adadinta, da wadda ta hi tsawo, da waɗanda sun ka hi tsawo cikin Alkur'ani, da waɗanda suke 'yan gajeru cikin Alkur'ani. To bancin wannan kuma sai a dibi abin da ya shahi balaga, mu yi magana akan shi wancan karo. Sai kuma nassi, abin da an nassi wanda bai ɗaukar tawili, ya hito ƙarara a ce kaza aka nuhi, kamar Allah ya ce abu kaza.
Na'am.
To shi ma kuma galibi shi ne yawa wajen malaman fassarar mafalki.
Na'am.
Kamar misali a ce mutum ne wanda yake ba mahardaci ne ba ga haƙiƙa, bai har da Alkur'ani ba, amma sai ya mafalkin gashi cikin kwana ya haddace Alkur'ani. To malaman fassara mafalki suka ce shi wannan mutum yana nuna zai samu wani mulki ne, zai samu wani mukami. Kuma sun kawo hujja da nassi na aya ta Alkur'ani da Ubangiji yake magana akan Annabi Yusuf alaihi salam.
Na'am.
Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam aka fito da shi daga gidan yari, ana so a kawo shi ya fassara ma sarkin Masar mafalki.
Na'am.
To bayan ya zo, malamai na tarihi sun yi maganganu cewa da ya shiga wajen sarkin nan, Sun tattauna da sarkin kafin tambayan mafalki. Tattaunawa da suka yi, an ce ya yi ma Annabi Yusuf yare daban-daban, kuma Annabi Yusuf yana amsa mishi da harshen wannan yaren da ya mishi. Shi kuma Annabi Yusuf sai ya mishi yaren Larabci. Sai shi sarki ya ce, to wanga yaren ni ban san shi ba. Ya ce, to wannan yaren kakana ne Annabi Ibrahim alaihi salam.
Assalam. Mm.
Wannan malaman tarihi sun kawo shi bisa ga ingancin shi, wallahu ta'ala a'lam, su kawo cewa ga abin da suka tattauna.
Na'am.
To bayan sun tattauna wannan, Annabi Yusuf alaihi salam matsayi ne na ba annabi, kuma Allah ya sanya ilimi na fassarar mafalki ya zama ɗaya daga cikin mu'ujizoji na Annabi Yusuf alaihi salam.
Mm. Na'am.
To sai Annabi Yusuf sai ya ba shi bayanin mafalkin shi, ba shi ya faɗa mai ba, ba shi sarkin Masar ya faɗi cewa ga mafalkin da ne ba.
Mm. Na'am.
Annabi Yusuf ya ce mai, bari ka je da kai mafalkinka.
Mm.
Ka yi mafalkin kana bakin gaɓar kogin Nil, kana zaune sai ka ga shanu sun taho masu kyawu, waɗanda suke masu ƙiba, masu ban sha'awa, kuma kai kana jin garanka sun burge ka, sun baka sha'awa.
Mm. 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 Mm.
Nan da nan kuma sai ka ga bayan waɗannan shanun bakwai sun fito, sai ka ga wasu guda bakwai sun fito masu birkitattar kama, ramammi, masu manyan ƙahoni.
Mm. Mm. Mm.
Kana kallo sun ka kame waɗanga masu ƙiba, sun ka canye su gaba ɗaya cikin cikinsu, amma kuma babu abin da ya canza daga yanayin jikinsu na ramarsu.
Mm. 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 Mm.
Sai shi sarkin Masar ɗin sai ya falka hirgice.
Mm.
To lokacin da ya farka sai ya yi mamaki, ya za a yi a ce dabba wagga raman mata to ta canye mai ƙiba? Sai ya koma kwantawa, sai ya koma yin mafalkin zangarkun abin nan guda bakwai, zangarku guda bakwai masu kore, masu ni'ima.
Mm. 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 Mm.
Sai ya ga nan dabra da su zangarkun ga a sayyunsu yana cikin wani kogi na ruwa.
Na'am.
Ma'ana ya nuna suna cikin ni'ima su waɗannan zangarkun.
Mm.
Ya ce kuma nan dabra da su sai ga guda bakwai su kuma sun bushe, sun yi jajawur kamar waɗanda ba a shayarsuwa ruwa.
Na'am. Mm.
Sai ya ga sun laulaye waɗanga masu koren ga.
Mm.
To sai ya tashi, hankalin shi ya tashi. Lokacin da ya tara malamai waɗanda yake so su bashi ta'awili, to sun yi wata magana wadda malaman fassara mafalki suka ce waɗanda ke cewa idan an fassara mafalki duk wanda an ka fassara shi haka zai faruwa, suka ce ba gaskiya ba ne.
Mm. Mm.
Abinda a haƙiƙa ne, lalle an ka fassara mafalki sai ya faru, sai an fassara shi bisa ga ƙa'ida sannan yake faruwa. Ko da wani wanda bai iya ba ya fassara, abin zai ci gaba da zama, kamar wanda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'ya ala rijli da'irin haisu ma qussa waqa'at.
Mm. Mm.
Wato shi mafalki yana kamar rataye yake wanda kaga ƙafa tsuntsu, duk lokacin da an ka fassara, ma'ana an ka fassara an kai daidai, to zai faru.
Mm. Mm.
Sai suka ce cewar da suka yi a su a halamin su malaman suka ce ma ai wanga mafalkin ba shi da wata ma'ana, yayi yayin mafalki ne.
Mm. Mm.
To ai sun fassara.
Mm. Mm.
To fassara da suka yi ko bai sa ta hana an kai yunwa Masar ba.
Abin ya tasiri ba, eh, ƙwarai kuwa.
To sina sai suka ce to lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa mai ga matsalolin da za su faruwa ga fassarar mafalkin, za a yi noma, waɗannan shanun guda bakwai ya nuna za a samu alheri mai yawa cikin shekaru 7 na farko, amma daga baya kuma sai wasu shekaru 7 masu tsanani sai su zo su canya duk abin da an ka samu cikin waɗancan shekaru.
Mm. Mm. Mm.
To sai shi sarkin Masar hankalin shi ya tashi, sai ce ma Annabi Yusuf, to yanzu ya kaka gani, ka bani shawara.
Mm. Mm.
Sai ya ce ban da waɗanda za su taimaka min. Sai da ya bashi shawara ya ce to abin da nika baka shawara, duk abincin da an ka aje a ɗan ɗibi wani kaso wanda an ka noma ga shekarun 7 na ni'ima, to a ɗan ɗibi wani kaso a aje wanda zai a tarbi waccan shekarun da a tahe na tsanani.
Mm. Mm.
To da ya faɗa mai haka sai ce to waɗanga ƙa'idodin da ka faɗi ban san wani amintacce cikin gwamnati can wanda zai iya min wanga aiki ba.
Mm.
To sai shi Annabi Yusuf alaihi salam ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Mm.
Ya ce to ni ka sanya ni bisa ga taskoki na ƙasa, ma'ana a bani accountant general in kula da komi.
Mm. Mm. Na'am.
Inni hafizun alim, haƙiƙa ni mai kiyayewa nake, ina da har da ina da kayan har da ina riƙe abu, alimin kuma masani ne ga duk abin da ya kamata a gudanar na wannan ilimi.
Na'am. Na'am.
To sai malaman fasara mafalki suka ce nassin wagga ayat yana nuna wanda ba mahardacin Qur'ani bai mafalkin ya hardace, to ya nuna cewa mulki ne zai samu, domin wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam da shi Azizu Masar.
Mm. Mm. Na'am. Salatu wassalam. Na'am. Na'am.
Sa'an nan kuma sai suka ce kuma muna magana ne kan nassi na Alƙur'ani wanda shi ya shi galibi shi aka amfani da shi ana fassara mafalki.
Mm. Mm. Na'am.
Sai suka ce mutum ya mafalkin an ɗebe mishi gaba ta hannu, Ko an ɗebi yatsa shi, ko an ɗebi wani abu cikin jikin shi dai, suka ce wani lokaci yana nuna cewa wannan mutum zai yi tafiya wata ƙasa mai nisa.
Mm. Mm. To. Mm.
Wanda an ka yanke ma hannu ga gaba ko an ka ɗebe wani abu na cikin jikin shi, yana nuna cewa zai yi tafiya wani wuri mai nisa.
Mm. Tafiya ce. Mm.
Kuma sun kawo hujja da nassi na Alkur'ani da Ubangiji yake magana a kan sha'anin Yahudawa bayan Allah ya tarwatsa su sun watsu cikin gari na garuruwa na duniya.
Mm. Mm.
Allah maɗauki sarki yana cewa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna zalik.
Mm. Mm. Duna zalik. Mm.
Sai muka rarraba su, muka watsa su, su Yahudawan suka tafi duk garuruwan duniya, ko ina ana samun su.
Mm. Mm.
Ubangiji ya ce minhum as-salihun, daga cikin su akwai mutanen kirki, su ne waɗanda suka shiga addinin musulunci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga kauli na ba'alin wasu malamai na tafsiri.
Mm. Mm. Na'am.
Wa minhum duna zalik, Ubangiji ya ce akwai waɗanda su kuma ba haka ba, sun canza ma addini wanda an ka aiko Annabi Musa da shi, kuma sun ka ci gaba da zaman su cikin wannan addini.
Na'am.
To cewa wa qatta'ana, to alqata'u da lugha ta Larabci shine yanke wani abu.
Mm. Mm.
To sai malaman fasara mafarki suka ce to wannan aya tana nuna cewa in an kaga an yanke mutum wata gaba cikin jikin shi, to yana nuna cewa mutum ne nan zai yi tafiya wani wuri, a lura da wannan nassi.
Mm. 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 Na'am.
Amma wani lokaci kuma ba zai zo kan haka nan ba, amma ya ta'allaka ga shi wanda aka ga yayi mafalkin.
Mm. Wanda ya mafarki. Na'am.
Don akwai ɗaya daga cikin yan uwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta ce ta yi mafalkin sashen jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗakinta, hankalinta ya tashi.
Yusuf. Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce a Fadima za ta hida za ki reni ɗan.
Mm.
Tunda wancan nasi na hadisi yana cewa Fadimatu bid'atun minni.
Mm. Mm.
To sai su malaman fasara mafalki suka ce wani lokaci yana nuna tafiya, lura da wannan aya.
Mm. Mm.
Wani lokaci yana nuna samun haihuwa, lura da wancan hadisin wanda in mun kai cikin bayani kan abin da ya shahi fasara mafalki da hadisai za mu yi magana.
Mm. Mm. Hadisai. Mm. Na'am.
Sa'an nan kuma sai suka ce to wani lokaci misali in mutum mafalki yana istighfari, mutum mafalki yana istighfari, yana istighfari sosai da yawa, to sai malaman fassara mafalki sai suka ce kai mai fassara mafalki za ka tambaye su.
Mm. Mm.
Akwai fada'il, wato wasu darajoji da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna game da abin da ya shahi sha'ani na istighfari.
Mm. Na istighfar. Na'am.
To amma ana maganar nassi na Alkur'ani, shi an mataki na farko da za su fara zuwa kamar da ni faɗi.
Mm. Na'am.
To sai suka yi amfani da nassi na Alkur'ani da Ubangiji ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam ga jama'a shi cewa lalle matsalar da sun ka samu mahita guda ce suke da ita.
Mm. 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 Mm.
An hana ma jama'a Annabi Nuhu na alƙaryar Sodom, an hana musu ruwa shekara 10, an hana musu haihuwa, sun shiga cikin tsananin talauci.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To duk dalilin ƙin yin imani da abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo da shi.
Na'am.
To sai Ubangiji ya ce ma Annabi Nuhu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin.
Mm. Sama alaikum mida. Bani. Mm.
To nan Ubangiji ya ce mahita guda gare ku, ku roƙi Allah gafara Ubangijinku, domin shi Allah mai yawan karɓar gafara, karɓar tuba ne. Yursilis samaa alaikum, yursilis samaa, sai Ubangiji ya sauko da ruwa.
Mm. Mm.
Mun yi magana, ina ganin mun yi magana kan abin da ya shahi luga, ba mu kai ba ko?
Ba mu kai ba, eh.
To shi ma wannan malamai na luga suna ce ma as-sama'u sama'un, suna ce ma al-ma'u sama'un.
Na'am.
Wato in an ce sama ana nuhin waccan sama, in an ce kuma sama'u ana nuhin ruwan sama, domin daga can suke zuwa.
Na'am. Mm. Na'am.
To shine sai Ubangiji ya ce rusul sama alaikum, sai Ubangiji ya zubo muku ruwa masu yawa domin an ɗauki shekara 10 ba ruwa.
Na'am.
Sannan kuma wa yumdidukum bi amwalin, ya ba ku dukiyoyi don talaucin da kuke ciki, wa banina, haihuwar da ba ku yi sai ku samu ku haihuwa.
Mm. Na'am.
To sai malaman fasara mafalki sai suka ce to sai a lura da wannan wanda ya mafalkin mi an buƙata ta cikin waɗanga.
Mm.
Misali a ce haihuwa ta kai ta biɗa bai samu ba, sai ya ga yana istighfari, to sai a ce zai samu.
Na'am. Na'am.
Misali talauci ne mai yawa, sai ya mafalki yana istighfari, sai malaman fasara mafalki suka ce zai samu.
Mm. Mm. Na'am.
Misali a ce yana son haihuwa, yana son ɗiya, babu. To sai suka ce amma duk inda sun ka fassara wannan da nassi na Alkur'ani ne, shine suka yi amfani da shi sai suka fassara.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma wani lokaci ana amfani da abin da ya shafi misali mutum ya mafalki yana gina masallaci, shi ma kanshi akwai fada'il waɗanda suka zo daga hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam Da suke nuna darajar wanda ya gina masallaci.
Mm. Mm.
To amma su tun da nan matakin farko Ƙur'ani za a fara zuwa gare shi.
Na'am.
In ba a samu bayanin da Ƙur'ani ya zo da shi ba, sai a koma ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ita sunna ita ke sharhin abin da ya shahi Alƙur'ani.
Koma ga sunna. Na'am. Na'am.
To sai suka ce mutum mafalki yana gina masallaci. Sai suka ce to zaka tambaye shi, kai malamin da ka fassara mafalki, kana da jayayya da wani ko kotu ko bai ɗau wani abu ko wata damuwa?
Na'am.
In mutum ya ce eh yana da, sai su ce to samun nasara ne za ka yi.
Na'am.
Kuma sun kawo hujja da nassi na Alkur'ani da Ubangiji ya faɗi Ashabul Kahfi bayan bayyana su daidai lokacin wannan basaraken na wannan lokaci. To bayan an fahimce su, an fahimci matsayinsu, to Ubangiji ya faɗi cikin Alkur'ani cewa an yi jayayya tsakanin shi sarkin na wannan lokaci da ba'alin wasu mutanen gari.
Na'am.
Wasu suka ce a saboda girmama wannan muhalli na Ashabul Kahfi, to ya kamata dabra da shi a gina masallaci domin girmama wannan wurin, dabra da nan wurin.
Na'am. Na'am.
To da an kai jayayya, malamai fasara mafalki suka ce akwai muhimmanci da Allah ya sa ya ambaci cewa an yi jayayya kan gina masallacin, kuma sai ya faɗi waɗanda na yi nasara. Don sunna ce ta Ubangiji, duk abin da ba shi da wani dogon muhimmanci ga al'umma ba zai yi bayani ne filla-filla ba.
Na'am.
To sai suka ce to tun da haka ne yana nuna in kana da wata jayayya za ka yi nasara, domin Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani yana cewa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Waɗanda suka yi rinjaye ga al'amarin su shine na ayi masallacin ko kada a yi, lanattakhizanna alaihim masjida. Sai suka ce lalle a riƙe wannan masallaci dabra da wannan. To Ubangiji sai ya nuna su suka yi nasara.
Na'am.
To don haka in kaga ka gina masallaci, wajen malamai na fasara mafalki suka ce in kana da jayayya ya nuna za ka yi nasara. Za su ce ma to tahi, wannan jayayyar da a gabanka za ka yi nasara a kanta.
Na'am.
To waɗannan abubuwan duka su malaman fasara mafalki sai suka ce galibi nassi shi ya kwashe da yawa fiye da waɗancan abubuwa.
Na'am.
Akwai abin da ya shahi lura da ƙa'idodi na nahau. Akwai abin da malamai nahau suke kira annasbu bil madhi wan nasbu bil zammi.
Na'am.
Aya za ta zo a ce dalilin yi ma wannan kalmar nasba shine Ubangiji yana yabon wannan aikin. To wannan aikin da yake yabo, sai mutum ya mafalkin ayar da take ɗauke da wannan, ɗauke da wannan hukunci, sai ya yi mafalkin yana karanta ta.
Na'am.
To kuma aya sai a auna ta a gani, sai a ga wannan aya tana magana ne kan wani aiki na alkhairi.
Na'am.
Kuma sai a dibi sifa wancan a ganin shi mutumin kirki ne.
Na'am.
Sai a ce to aikin nan da yake yi yana da kyau, ko kuma yana kan wata aƙida mai kyau. To sai kuma suka ce to kuma banda wannan, su kuma iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da waɗanda suke matan shi da waɗanda suke jikokin shi, idan suka yi mafalki su ma aka zo ga Alƙur'ani za a lura. Akwai khususiya, duk aikin da an ka ce ya keɓanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su tawilin su daban ne.
Na'am.
Waɗanda a sharifai, su kuma waɗanda su ko ba su ba sannan suka musharaka.
Na'am.
Amma in sharihi ne kuma ana so malami mai fassara mafalki ya fara sanin nasaba ta mutum.
Na'am.
Amma ya san inda zai tambayar nasaba. In mutum zo ya ce ma ya mafalki yana karatun sura kaza, to nan ne zaka cewa to kai me a nasaba ka, sharihi kake? In ya ce sharihi ne, to sai ka bashi tawili da wancan ka'idar da aka sa musu su iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali Suratul Nasri. Ita Suratul Nasri mun san cewa tana magana ne kan nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga wasu alamu to ya nuna kamar ya cika aiki, yana ƙara aikin nan zai koma zai intikali zuwa ga rahama Ubangiji. To kamar wada Sayyidina Umaru ya taɓa yi, ya tara kibaru sahaba, ya ce ina so ku yi min tafsirin Suratul Nasri. Manyan sahabbai waɗanda sun yi jikoki da Abdullahi ɗan Abbas, sai ya sa kuma Abdullahi ɗan Abbas cikin taron sahabbai.
Na'am.
Da ya sa shi kowane yana fassara, wanga ya ce ai tawilin ta tana nuhin kaza, wanga ya ce tana nuhin kaza. To sai Abdullahi ɗan Abbas aka kawo gare shi, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce ni abin da na fahimta ya Amiral Mu'minin, wagga sura tana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwan da an ka faɗi in ya ga sun faru to yana nuna yana gab da wafati. To sai malaman fassara mafalki suka ce to wannan Idan mutum wanda yake sharihi ne yayi mafalkin yana karatun suratul nasri, to yana nuna alama wafatin shi ne, domin yana da ta'alluki da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
To waɗannan shi ma kai ne su cikin ƙa'idodi na malaman fassara mafalki da suke bi kan abin da ya shafi fassara mafalki da Alƙur'ani, shi ma za a kula da wannan.
Mm. Na'am.
Sa'annan kuma misali a ce mutum ne mafalkin gashi cikin tashin hankali, cikin kwana, yana cikin damuwa sosai.
Mm. Mm.
Sai idan ya tambaye shi mai fassarar mafalki, zai tambaye shi, in ya tambaye shi cewa menene tawilin wannan mafalkin, to zai yi amfani da nassi na ayata Alƙur'ani da Allah maɗaukin sarki yake faɗa ma muminai irin tanadin da ya musu, cewa su yi haƙuri, nan gaba duk al'amuran nan za su zamo wada ake son su, cewa bayan sun kasance cikin tsoro ba a musulunci bayyane, ana ɓoyewa kuma ana cikin tsanani.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
To shi Allah maɗaukin sarki ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna.
Amna. Mm.
Ubangiji ya ce kuma lalle za mu canza musu bayan sun kasance cikin tsoro, musulunci ba shi da yawa kuma ba a bari a yi addini wanda ya kamata, amnan sai mu ba su aminci ya zama duk sun mallaki ko ina, duk garuruwan babu haufi, duk inda ka ga dama kana iya kai, ba ka jin tsoron wani ya taho shi cuta ma game da wannan.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan sai malaman fassara mafalki suka ce shi ma nassi ne wanda ake amfani da shi.
Mm. Mm.
To sai a ka'ida wadda yake kuma suna amfani da ita akan wannan surorin da aka fara saukarwa na farko-farko da surorin da suke suka sauka ƙarshe, su ma kansu za a lura da wannan wani lokaci.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Idan aka misali mutum ya yi mafalkin abu ya faru, to za a in ya karanta wata sura sai a dibi wannan sura tana cikin surori a waɗanda suka sauka farko ko kuma tana cikin surori waɗanda suke na ƙarshe ne.
Na farko. Mm. Na'am.
To ta nan sai a yi istinbaɗin hukunci na shi wannan wanda ya yi wannan mafalki.
Na'am.
To kuma tunda an ce nassi ne na Alƙur'ani ake amfani da shi, to kuma akwai fahimta ta malamai tun daga sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga a'imma.
Mm. Mm.
To dole ne mun ce Abdullahi dan Abbas ya ce shi ga abin da ya fahimta, ba'alinsu su sahabban suka ce su ga abin da suka fahimta.
Fita. Mm.
To kuma dole kowane zai yi tasiri.
Mm. Mm.
To don haka sai suka ce kuma cikin Alƙur'ani nan za a lura da bambancin fatawoyi.
Mm.
Misali muƙaddara, amma shi karatu ne mustaƙillin kan shi, amma dai kuma asali ne da nan ya hita cikin Alƙur'ani, cewa misali mun san akwai mazahib.
Na'am. Mm. Mm.
Mazahib ɗin nan tasirin su kuma ga abin da ya shafi sahabbai yake komawa.
Na'am.
Mun san an ce galibi mutanen Iraki da malaman Iraƙin dukkan su galibi fatawoyinsu na Abdullahi dan Mas'udu ne.
Na'am.
An ka ce galibin mutanen Madina fatawoyinsu na Abdullahi dan Umar ne.
Mm.
Aka ce galibin mutanen Kufa fatawoyinsu na Sayyidina Ali ne.
Na'am.
To kuma dukkan su sahabbai ne.
Mm.
To amma su malaman ga na mazahib, misali Iraki, mun sa al-Imamu Abu Hanifa, shi shugaba wanda yake ta na mazhaban Malikiya, Hanafiya.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To malaman da na karanta shi mun haɗi cewa Hammad bin Abi Suleiman shi an malamin shi wanda makaranta ta ce ita ta rikida ta koma mazhaba ta Hanafiya.
Mm. Na'am.
Wanda shi kuma Hammad bin Abi Suleiman ɗalibi ne na Ibrahim Nakha'i.
Mm.
Ibrahim Nakha'i ɗalibi ne na Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am.
To kaga duk fatoyin da suke yi da can ne suke zuwa.
Mm.
To sai ya nuna cewa misali akwai ayar da za ta iya zuwa game da hukunci, amma shi inda malaman fassarar mafarki suke aiki da shi wajen nama.
Mm. Mm. Mm.
Misali ana amfani wajen cin abincin abu nama ko abin sha ko abinci.
Mm.
Za ka ga wasu sun ce a cin abu kaza makaruhi ne, wasu suka ce a halal ne.
Mm. Mm.
To kuma kowane yana da abin da ya tamasuki na hadisi ko nassi na Alkur'ani ko makamancin shi.
Na'am.
To sai suka ce to za a tambaya, za ka tambayi wannan wace fatawa kake bi ta wani malami cikin waɗanga a'imma.
Mm. Mm. Mm.
In ka ce a ina bin fatawa ta malami kaza, to sai su ce to shi malamin nan na kaza da ya ce akwai fatawa ta kan kaza.
Mm. Mm. Mm.
Misali mun san malamai na mazhaban Hanafiya in sun ce makaruhi galibi ya nuna haramun.
Mm. Na'am. Mm.
Shi kuma Imamu Malik ya ce makaruhi ja'izul fi'ili.
Mm.
To waɗannan bambance-bambance na fahimta ta nusus ɗinsu su waɗannan a'imma shina tasiri wajen su malaman fassara mafalki.
Mm. Na'am. Fassara. Na'am.
Misali in mun ka ce akwai nau'i na nama waɗanda al-Imam Malik ya ce Shi gehen shi haramun ne.
Mm.
Mu ɗauka misali a ce naman doki.
Mm.
Shi al-Imam Malik ya ce haramun ne.
Na'am.
Dalilin da yasa ya ce haramun ne, ya yi unhwani da nassi na Alƙur'ani da Allah maɗauki sarki yake cewa wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina.
Mm. Mm.
To cewa wal hayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, sai al-Imam Malik ya ce ai Ubangiji ya game shi cikin jinsin dabbobin da anka ce haramun ne.
Mm. Mm.
Wal an'ama khalaqaha lakum.
Mm.
Su kuma waɗancan dabbobi na ni'ima waɗanda anka ce za a ci, al-Imam Malik ya ce da a ce ya halatta da canza a game shi.
Mm. Mm.
To wannan fahimta ta al-Imam Malik.
Na'am.
Shi kuma al-Imam Ahmad ya ce a ana ci.
Mm.
Shi ko dalilin shi hadisi nan na yaƙin Haibara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar dama cewa a ci naman shi abin nan doki, amma naman jaki ce kada a ci.
Mm. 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 Mm.
Da wasu hadisai da shi al-Imam Ahmad ya dogara a kansu.
Mm.
To nan in an kai mafalkin an ci nama, su ga ka'idar malaman fassarar mafalki, idan an ci nama sun ce wa kullu ma halla min al-albani malu halalin kadhiba wa da'ani.
Mm. Mm.
Wato duk nama an ka ce dabba ga halacci a ci namanta, to in mutum mafalki yana shan nonon ta, shi ko dukiya ce ta halatta.
Mm. Na'am.
To in ko to shi ko in wadda ba a ci ta ha, tunda ko kullu ma halla min al-albani an ka ce duk abin da ya halatta a ci naman ko kuma nonon, to yana nuna dukiya ta halatta.
Mm. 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 Mm.
To kenan wanda bai halatta ba yana nuna dukiya ta haram.
Na'am. Mm.
To in an ka zo haka, kaga in ka ce ka ɗauki nassi na al-Imam Malik, in an mutum mafalki ce ma ya ci naman doki, sai ka ce dukiya ce ta haram zai samu wani lokaci.
Mm. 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 Mm.
Dan me? Don shi ya ce haram ne.
Mm.
Shi ko wanda ya ce a ya halatta, in ya ce ma haka nan sai ka ce kuɗi ne zai samu na halatta.
Mm. Na halal. Mm.
To don haka sai suka ce dole za a yi muƙarana shi wannan yana can gehen tasirin mazhabobi ko kuma fahimta tun daga sahabbai har zuwa ga a'imma gehen abin da ya shahi fassara ta mafalki.
Mm. Mm. Shi fassara. Na'am.
To waɗannan su malaman fassara mafalki sun tahi kansu sosai ga abin da ya shafi shi Alƙur'ani da kuma nassoshi waɗanda suka yi magana kan abin da ya shahi hukumce-hukumce daban-daban.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, akramakallah, da yake ana nuna mana lokaci na hararar mu, kuma alhamdulillah gwargwado bayani ya kai bayani game da waɗannan misalai da ka ba mutum daga suratu Yusuf har zuwa ga abin da muka ƙare na mazhabobi ko kuma bambancin fassara wurin ma'ana. Tun lokacin sahabbai ana samun wani sahabi ya fahimci aya kaza ga ma'ana kaza, wani kuma ya fahimci saɓanin haka.
Wani ya fahimta daban.
To haka kuma ka kawo daga mazhabobi, kamar yanzu misali da ka rufe na nama ko kuma dabbobin da ake ci, wanda wasu mazhabobi suna ganin cewa ana cin kaza, wasu ba ganin ba a cin kaza, yadda malamai ke ƙoƙari. Wannan yana nuna ma cewa fassarar mafalki ilimi ne mai zaman kansa kuma mai zurfi ƙwarai da gaske, wanda dole dole sai ka yi zurfi ga sanin nusus na ayoyi, nusus na tafsir, nusus na hadda saɓani na fassara, sannan za ka iya sanin wannan fanni. Muna fata Allah Ubangiji ya saka malam da alheri akan wannan fanni da ɗoka kuma yake ta bayani akan sa. Ƴan uwa masu kallo da saurare, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka a cikin wannan shiri na Kasan Fassarar Mafalki. Insha Allahu a wani shiri na gaba za ka ji mu da sabon maudu'i ko kuma ci gaba da wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai. Ni Muhammad Siraju Abubakar da ni gabatar da wannan shiri, da kuma malamin da ya ƙoƙari wurin yi mana bayanai da ya mana da ansa tambayoyinmu a cikin wannan shiri, Malam Aliyu Yakub, muke cewa mu haɗu da ku. Gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.